A cikin shirin namu na yau za ku ji mu ɗauke da sabon fim ɗin nan mai suna Jami'i, fim ɗin da kamfanin Sultan Film Factory suka fassara. Kar ku manta da danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun cikakken bayani dangane da shi wannan fim. Fim ɗin Jami'i fim ne da isar da saƙo na musamman dangane da cin zarafin mata da ake yi ta hanyar ɗaukan bidiyoyinsu ko in ce hotunansu masu motsi tare da yaɗa su a dandalin sada zumunta da aka fi sani da social media. Babu shakka yaɗa irin waɗannan bidiyoyi a dandalin sada zumunta na sanya mafi yawancin matan da hakan ya faru da su shiga wani yanayi na musamman ko ma kashe kawunansu baki ɗaya. A cikin mafi yawancin nasihohin da matan suke bari kafin kashe kawunan nasu, suna cewa yin hakan shine kawai tsira da mutunci a gare su, domin babu wanda zai aure su da zaran yayi karo da wannan bidiyo, wanda hakan kuma shine kawai mafita a gare su. Wannan shine yanayi mafi muni da yake addaban wannan yanki, wanda yana faruwa ne a ƙarƙashin jagorancin wani da ake kira da Imba, wanda ya kasance ƙanin ministan wannan yanki, kuma yana aiwatar da hakan ne tare da haɗin gwiwar wasu abokansa waɗanda suka kasance 'ya'yan manya ga wannan yanki. Babu shakka suna da ɗaurin gindi matuƙa, domin duk wanda ya ƙoƙarin kawo musu cikas a cikin al'amuransu, kawar da shi suke lokaci guda ba tare da tunanin me zai biyo baya ba. Wata rana a garin kwamishe-kwamishensu suka kwamuso wata yarinya da niyyar aiwatar da abin da suke yi ga duk macen da suka sato. Ita kuma wannan yarinya ta kasance kanwa ga Manikabul, wanda muka sanar da ku tun a farko ya kasance lauya kuma shine jarumi na wannan shiri. Ransa ya ɓaci matuƙa, ya kuma ƙoƙarin ƙwato mata haƙƙinta a kotu, wato a gaban mai shari'a kenan, amma a ƙarshe aka yi watsi da shari'ar sakamakon cewar alƙalin da wai babu hujjoji cikakku da ya kawo. Babu shakka faruwar hakan ya ƙara wa Imba da abokansa ƙwarin gwiwa wajen ci gaba da sheƙe ayarsu, wajen ci gaba da take duk wanda suke so, mana kama yarinyar da suke buƙata tare da aiwatar da duk abin da suke so a kanta. Babu shakka yanayin ya yi tsamari ta yadda mata suka fara tsoron fita a wannan yanki. Ashe na ciki na ciki, ashe in baya kullaci Manikabul sakamakon kai su ƙara da ya yi a bisa tuhumarsa da yin fyaɗe tare da yin kisa baki ɗaya. Daga lokacin ya fara tunanin ta wace hanya zai biya tozarta Manikabul da iyalansa baki ɗaya. Ya samo bakin zaren ta hanyar haɗa baki da wani mai gyaran kyamara da ya je yi wa Manikabul gyaran CCTV kyamara da ke gidansa, inda ya dasa wasu kyamarori da suke ɗaukan hotuna masu motsi na mu'amalarsa tare da iyalansa da ma mahaifiyarsa baki ɗaya. Babu shakka ran Manikabul ya matuƙar ɓaci sakamakon jin hakan daga bakin Imba da ya kira shi a waya yana sanar da shi abin da yake faruwa, ya kuma gargaɗe da Imba da cewa sam kar ya yadda ya saki waɗannan bidiyo, amma Imba ya ce lallai tabbas zai saki wannan bidiyo. Daga ƙarshe dai Manikabul ya ɗauki mummunan mataki akan waɗannan mutane, mana Imba da abokansa da ma waɗanda suke taimaka musu wajen aiwatar da wannan shiri, ya kashe su baki ɗaya. Manikabul ya ce ya yi hakan ne don yi wa tufkar hanci, ba wai don ya faru a kansa kaɗai ba. Irin mutane irin su ‘yan ba bai kamata su ci gaba da rayuwa ba, a cewar Manikabul. Nemi wannan fim mai suna Jami'i na kamfanin Sultan don more ragowar kallo da ke ciki. A nan muka zo ƙarshen wannan recap, kar ka manta da danna mana subscribe don samun bidiyo na gaba.